An faɗi kishi, mukan ɗauki kishin mu kai shi wurin mata, har ma mu yi musu take cewa kishi kumallon mata. Haka ne ko? Wannan gaskiya ne. Amma tabbas haƙiƙanin al'amari, idan aka dawo ɓangaren shari'a, namiji ya fi mace kishi nesan gaske, sai dai idan namijin ya lalace, to kuma zai koma ƙila ma a samu kare ya fi shi kishi. Eh, kaga kare yana kare kariya, yana kare matashi, amma namiji ya kasa kare matashi. Kaga wannan kare ya fi shi kishi. Allah ya tsare mu da zama haka. Idan aka yi magana akan kishi, jama'a, ana maganan kishin addinin Annabi Muhammad, addinin Musulunci. Ka zama mai kishin addini. Eh, idan aka yi maganar kishi, ana so ka zama mai kishin al'ummar Annabi Muhammad, ka zama mai kishin al'umma. Idan aka yi maganar kishi, ana so ka zama mai kishi akan ƙasarka. Duk yadda za a yi ƙasarka tafi wata ƙasa shine ƙoƙarinka, ba ka durƙusar da ƙasarka ba, ka maida ta baya, ka maida ta abin dariya. In ana magana kishi, ana maganan mutum ya zama mutum mai amfani, sai a ce wani akwai kishi. Eh, da kaji an ce wani akwai kishi, mutum ne mai amfani. Idan ka ji an ce wani baya da kishi, to malam, an yi asaran maza. Allah ya tsare mu da asaran maza. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba mai batar da shi. Wanda Allah ya batar da shi, ba wanda zai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan hanya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa kishi da ake magana yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Wato a ce kai mai kishi ne, to ana baka shaida kai mutumin kirki ne. Kuma yana daga cikin ababe na kyawun wannan addini namu na Musulunci, a ce kai mutum ne mai kishi, saboda Musulunci yana kula da kyawawan ɗabi'u. Annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Ni ɗin nan Allah ya aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Allah ya turo ni duniya ne don in kau da duk wata ɗabi'a mara kyau, in tabbatar da ɗabi'u masu kyau. Ka ji aikin manzan Allah. Idan kai mabiyin Annabi Muhammad ne, ka taya Annabi wannan aiki na kau da munanan ɗabi'u da tabbatar da ɗabi'u masu kyau. Allah ka sa muna cikin wanda za su yi. Mu sani cewa kishi siffa ce daga cikin siffofin da Allah ya siffanta da shi. Shi ma Allah da kansa yana son wannan siffar, don haka ya siffanta kan shi da kishi. Kai, yadda al'amari yake ma, ba wani mutum ɗaya da ya kai Allah kishi, ba shi. Babu wani mutum guda da ya kai Allah kishi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma min ahadin aghyaru min Allah." Babu wata halitta, ba wani mutum da ya kai Allah kishi, babu shi. Don haka ne ma, saboda kishin ne ma Allah ya haramta alfasha. Saboda kishin Allah sai ya haramta alfasha, ya ce kada a yi, saboda Allah baya so ya gani ana alfasha. Allah bai so ya ga ana shan giya ko ana aikata wani zunubi wanda ainihin yake cikin alfasha. Babu wanda ya kai Allah son yabo. Allah ya fi kowa son a yabe shi. Mu sani, ya ku yan uwa musulmi, an samu hadisi daga Mugira ɗan Shu'uba, yake ba mu labarin wani sahabi mutumin kirki wanda ya taimaka wa addinin manzon Allah, wanda shine Sa'adu ibn Ubada, Allah ya ƙara musu yadda. Sa'adu ya ce: "Law ra'aitu ma'amrati", da zan ga rajulan ma'amrati, wani mutum in gan shi tare da matata, ganin su kawai ne tare, la darabtuhu bi saifi, wallahi zan sa takobi in fille kansa, in ji Sa'adu dan Ubada. In dai na ga matata da wani mutum, to lalle sai na fille mai kai. Labari ko ya kawo wajen manzon Allah: "Ya Rasulullahi, ka ji abin da Sa'ad yake faɗi kuma yake niyya aikatawa." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "A ta'ajabuna min ghairati Sa'ad?
Wai kuna mamakin kishi ne irin na Sa'ad? Ai kishi ne ai. Annabi ya ce ana aghayru minhu. Annabi ya ce wallahi ni na fi shi zafin kishi. Wallahu aghayru minni, ni kuma Allah ya fi ni kishi. To kaji, ba fa cewa akai ka je ka sare ma wani kai ba, ya jama'a. Amma me annabi yake gwada mana? Kishin matarka ba laifi ba ne, kishin iyalinka ba laifi ba ne. To kaji, ce mata ba ta son rufe jiki. Wata mata tana surutu. Idan Allah ya jarabce ka da mata mai sabawa da mutane, Allah ya jarabce ka. Ba macen kirki ba ce wadda za ta saba da kowa. Baban Allah da kana lafiya, baban Tanko, ya aka tashi, ya dabbobi, ya kaza. A'a, ba matar kirki ba ce wannan. Matar kirki ita ce wadda ba ruwanta da kowa. A riƙa cewa kai wacce ko sakin fuska, alhamdulillah, Allah ya baka mata. To kaji, amma mata mai sabawa da mutane, mai sakin fuska, ai ta yabanta a ce tana da kirki, alhali tana gasa maka aya a hannu, kila ma kai wannan dariyar baka samunta, wannan ba matar kirki ba ce. Allah ya tsare mu da matar da take sabawa da maza. To kaji, ba a son haka nan. Addinin Musulunci, ya ku yan uwa masu daraja, Musulunci yayi, wato yayi umarni da wani adadi na umarce-umarce da wani adadi na hane-hane. Don me yasa? Musulunci yana so ne ya tsabtace almujtama, society, environment. Kowa ya san yanzu inda muke zama yayi datti. Eh, kowa ya san muna zama cikin datti. Aiko ga yanan muna ɗiban sakamakon dattin. Eh, muna ɗiba, sai dai mu ce Allah ya tausaya mana. Ya Allah, kada ka kama mu da aikin wawayen cikinmu. Amma tabbas jin jiki da muke baya rasa alaƙa da yadda ake wa Allah karan tsaye. Allah ka gyara zukatanmu. Don haka dole ne a sami mutum yana da kishi. Wallahi abin bakin ciki, wani shi yake ɗaukan matarsa ma ya kai ta wajen namiji, wai ya kai ta wajen ogansa a wurin aiki su gaisa. Ka ji wauta, wai ya ɗau matarsa ya kai a gaisa. Idan aka yi rashin sa'a ogan ya gaisa da ita, hai, idan ke hannun matar. To ai matar wawa ce. To kaji wauta isa ya kai matarsa. Alaƙa ni da kai muke alaƙa, ba kai da matata ba. Kuma ni ma ba ni buƙata in je wajen matarka. Wallahi akwai mutanen da na sha zuwa wurin su ban ji daɗi ba. Mutum za ka zo wajen shi ku yi wata magana, sai i turo matar shi ta gaishe ka. Ina amfani wannan? Me kenan wannan? Ci gaba ne wannan ko wauta? Wauta ce, ba addini ba ne. Wani ma ɗan ustazu ne kalilan, a ustazun gaske ba. Daga cikin umarni da Musulunci ya bayar, Musulunci ya farillanta wa mata su rufe duk wani abin da zai zama fitina a jikinsu. Akwai abin da in namiji ya gani a jikin mace ba zaman lafiya. Kun gane me nake faɗi? In namiji yana ganin wannan a waje akwai matsala, in dai yana lafiya. To kaji, eh, me yasa? Saboda an yi haka ne don a kare mutuncin ɗiya mace, don mutunci yana da tsada. Mutunci abu ne maɗaukaki, musamman a wurin ɗiya mace. To don haka ma waɗanda suke ahalul ghaira, masu kishi, wal iffa, da kame kansu, to dai suna ƙoƙari wajen ganin sun tare mutuncin ɗiya mace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wata irin doka ga mammiya. Allah Ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada mata su bayyana kwalliyarsu. Kwalliya, kada mace ta bayyana kwalliyarta. Yanzu mace za ka ga ta rangada lalle kuma tana magana a gidan TV, tana ɗaga hannu ana gani. Don Allah jama'a, don me ake lalle? Fi sabilillahi, ba don kwalliya ake lalle ba? To ta yi lalle kuma ta zo tana nuna wa mutane, wai kuma addini take karantarwa. Eh? Yahudawa sun riga sun yaƙe mu. Idan da safa hannu ta sa, ai da sauƙi. Amma mace ta rangada lalle, ta yi kwalliya, ta yi design a hannunta, namiji in ya gani zai yi sha'awa, sai ta zo tana daga hannu. Me kenan? Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Idan kun ce lalle ba kwalliya ba, to shikenan, mun yadda lalle ba kwalliya ba ne. To dan me take yin sa? Ba ta da lafiya ne? Lalle kwalliya ne, ko da magani ne, kwalliya ne. Idan mace ta lalle, ta sa safa ta rufe lallen. Idan mace ta lalle, ta san abin da za ta sanya hijabi ta rufe. Kitso kwalliya ne, in mace ta kitso ta rufe shi.
Riga kwalliya ce, in mace ta sa, ta sa hijabi ta rufe, domin Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada mace ta bayyana ƙawanta sai abin da ya zama dole zai bayyana ba yadda aka iya. Sannan mace ta sanya hijabi ta rufe jikinta, in ji Allah, hijabi har ƙasa. Shi ko hijabin nan wata rana ma yi magana kan shi, yana da sharuɗa kamar guda takwas. Idan bai cika su ba, bai zama hijabi ba. Eh, dan yanzu wai Allah ake wa dubara, sai ai hijabi na 'yan duniya, hijabi amma na 'yan duniya. Allah ka raba mu da hijabin 'yan duniya. Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku dawwama cikin gidaje. Duk al'ummar da suka sake wa mata, a ce matan ku na zuwa koyarwa, ƙwarai kuwa, matan ku na fita kaza, suna fita kaza, suna fita kaza, kun shiga uku da fitina, ba za ku taɓa zama lafiya ba. Ƙasar da tafi kowace ƙasa mata ma'aikata ita ce ƙasar Faransa, kuma ta fi kowa shiga fitina. Abin ya dame su, uba ya tafi aiki, uwa ta tafi aiki, a kyala yara da nani. To kaji, wai wannan ne ake so a kawo mana cikin musulunci a matsayin wayewa, kuma sai a samu malaman da ba za su tsaya su yi zurfin tunani, su leƙa su leƙo, wanda ya haka ga yanda ya ƙare, mu ma ga abin da ake nufi da mu, sai kawai su sake wa matan fatawa irin fatawar da suke so don ci gaba da holewarsu. Amma Allah cewa ya mata su zauna a gidajensu, kuma wannan shine addini har gobe. To kaji, eh, to kaji, mace ai a gida take. Kaji, ba za mu daina faɗin wannan ba, kuma ba rena mata ba ne. Ke da Allah ya yi ki ai miki wahala, ba ki yi wahala ba, ina kuma kika kai kanki cikin wahala? Eh, ko da mijin ya mutu za ta duk wani provision da zaka kawo dan idan mutum ya mutu, musulunci ya riga ka ya kawo. Eh, wata da ta zo take gaya wa Annabi cewa an kashe Ja'far, matar Ja'far dan Abi Talib, take ce mai an kashe dan uwanka Ja'far ya Rasulullah, gashi ya ban man yara, gashi gashi. Annabi ya ce dakata, al'ailata takhafina alaihim, kina ji musu tsoron talauci ne? Kina ji musu tsoron talauci? Wa ana waliyuhum, alhali ni zan tsaya musu fi duniya wal akhirah, ni ne zan tsaya musu a nan duniya da lahira, duk zan tsaya musu, in ji manzon Allah. Duk wani mataki musulunci ya ɗauka a kanki da 'ya'yanki idan mijinki baya nan, musulunci ya yi. Ba tsarin da musulunci ya bari face ya magance matsalar kafin ta taso. Amma ana fitowa ta hanyoyin ƙarya a tura mata kasuwa, wani ma je kai matar shi shago, wani ma ba ciniki ya zo ba, fira ya zo da matar. Kai, Allah ya tsare mu daga lalacewa irin wannan. Allah ta'ala ya ce mata kar su riƙa buga kafafuwansu a ƙasa, su sanya ɗan kacau kacau a kafa, suna buga kafa ana jin kacau kacau kacau. Kaga duk wanda ya ji kacau zai juyo, kuma zai kalli kafa, kuma zai yi sha'awa. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan dole masu kishi su tashi a tsaftace jami'o'in Najeriya, musamman waɗanda suke yankunan musulmi, daga shiga ta rashin mutunci. Wajibi ne a matsayinka na shugaban jami'a, wace gudunmuwa ka ba musulunci don a tsarkake makaranta daga lalata? A matsayinka na lecturer, wace gudunmuwa ka ba jami'o'i don a tsarkake su daga lalacewa? Domin Allah fa zai tambaye ka. A matsayinka na uba, wace gudunmuwa ka bayar? A matsayinka na gwamna, a matsayinka na shugaban ƙaramin hukuma, wace gudunmuwa ka bayar a matsayinka na musulmi don a gyara jami'o'i, a daina shiga irin ta fitsara? Matukar yara matasa majiya ƙarfi sun shigo jami'a suna ji da balaga 'yar bana bakwai, 'yan mata na ji da balaga 'yar bana bakwai, malam, dole a riƙa samun ɓanna, kuma ɓannan mu mun san daga inda take fitowa. Mu gaya wa kanmu gaskiya, in dai ana karo maza da mata, to malam, wani karon ba zai daɗi ba, kuma kowa ya san wannan, sai dai kin Allah. To kaji, ya zama wajibi mu tsarkake makarantunmu na sakandare, makarantun sakandare daga matsatsun kaya. Har yanzu 'ya'yanmu da matsatsun kaya suke zuwa sakandare. Mun kasa magana, kamar an toshe mana baki. Yaranmu mata suna zuwa sakandare da hijabi daidai ƙirji. Me ya amfanin hijabin da bai rufe nono ba? Ka ji wata tsiya, sai a ɗauki wani hijabi a basu a makaranta, iyakacin nan wurin, yadda ka san wata malamar coci. Ba haka ake yi ba. Ni da kai mu ne parent, mu muke da 'ya'ya, mu ce ba mu yadda ba. An yi magana ce yayi tsarin, ba tsarin constitution ba ne ya ce 'ya'yanmu su zo makaranta tsirara. Ƙarya ne, ba shi ba ne.
Waɗanda suke kishiyantar mu a ƙasar su ne Kirista, ko? To ita ma mace cewa aka ta rufe jiki, let her be covered. According to the Christian Bible, let her be covered, haka aka ce. Sannan surutu ma ba a yadda ta yi ba. Mace aka ce let her be covered. Wani wuri ma aka ce ta rufe kanta. Duka ya zo cikin littafin. Ce ai wane ne? A'a, shi yasa malaman Musulunci suka ce extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her, and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. An yi haka ne kar mace ta koma dabba, ta zama mutum, cikakkiyar mutum. Musulunci kare mace yake ta hanyar ba ta kariyar tufafi. To ka ji dalilin Musulunci, wayayyen addini, duk ta inda ka bullo ya riga ka kuma yana ganin ka. Musulunci kenan, Musulunci kenan. Don haka bai yiwuwa mu zo mu sanya idanu 'ya'yanmu na shigan tsaraici. Yanzu yarinya, musamman wanda Allah ya sa tana da jiki, an ba ta wando ta sa a sakandare, hijabi daidai nan, kaga duka ana ganin bayanta, ai babu daɗi. E, ko ba haka ba? To ko yaron da yake ganin bayantan nan, yaron nan ya balaga, dole ya rika sha'awa, yana biyo hanyoyin da zai biyo ya yi barna. To in ko ana barna, Allah Ta'ala ba zai gushe ba yana ɗanɗana mana. Shi yasa aka ce a bari, musamman nan garin Abuja da munafunci ya hana a raba 'ya'ya maza da 'ya'ya mata a matsayin makarantar boko. Bai dace ba. Ya kamata a samu secondary schools na maza daban, na mata daban. Haka ya kamata har jami'an ma. Wai kowa ya mallaki hankalinsa, don haka in ya zo jami'a ya san what is right and what is wrong. Ƙarya ne. Mutum bai san what is right ba, bai san what is wrong ba. Eh, shi yasa Allah Ta'ala ya ɗora shi akan tsare-tsaren yadda zai yi. Wanda ya san what is right, ya san what is wrong, shine wanda ya bi Allah. To kaji, dole a yi gyara. Na sha gaya mana wannan a garin nan. Akwai lokacin da na yi teaching practice a garin nan. To abin da ido na ya gani ba mai kyau bane. Tun daga primary school, na yi a primary school, na yi a junior secondary, duk na gani yaro karami yana runguman mace tun da ta yi mama, shi kuma ya balaga. Yaya kake gani? Ce wai a kyale su, in ka matsa sai a kai karanka ina ne, a kore ka. Wato wanda ya ce a bar barna shi za a kora. To dama ai ba zuwa ne ba, kawai ni zan aiki ne in wuce. An daɗe ba a kore ni ba, amma wallahi ban ganin munkar in yi shiru, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga abun ki, falyughayyirhu biyadihi, ya sa hannunsa ya hana in yana da power. Idan bai iyawa, fa illam yastati, idan bai iyawa, Annabi ya ce fa bi lisanihi, yayi magana a bari. Idan bai iyawa, fa bi qalbihi, ya kyamaci abin a zuciya. To ni ban kai wancan ba, ad'aful iman. Ina nan wanda zai magana da baki kuma ya sa karfinsa, tunda aiki nake yi. Yau da iyaye za mu je mu zauna da gwamnati mu ce muna son a ba 'ya'yanmu dama su sa hijabi har ƙasa, don hijabi baya hana karatu, wallahi dole a saurare mu. Allah ka gyara zukatanmu. Dole ne mu tashi a yi wannan. Musulunci, abu na biyu, Musulunci ya haramta shiga ɗakunan mata ko gidajen matan aure. A samu ƙato yana shiga gidan matan aure, wannan ya saba Musulunci, ya saba. A wai shi kaza ne kawai, sai ga ƙato ya faɗo. Wani ma yana sallama ne a tsakiyar gida. Ai da ka bar sallama ka dan ba ta da amfani. Sallama a tsakiyar gida, kaga mutum ya zama katon wohi mara amfani. Allah ka gyara zukatanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum dukhuli ala nisa, ka ku da shiga wajen mata. Sai wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi, idan kanin miji ne fa ya shigo wurin matan yayan shi? Annabi ya ce kanin miji? Ya ce eh, mutuwa kenan. Yadda mutuwa take barna in ta shigo, haka kanin miji ke barna akan matar wa. Ka kiyaye kanka. To kaji, ba wani kanin miji. Da yawa ake samun 'ya'yan mutum 'ya'yan kanin sani saboda sakaci. Ke sa Musulunci da ya fi ka wayau, ya fi shi wayo, ya fi ta wayo, ya fi kowa wayau, sai ya ce duk ya hana. Idan mun hannu mu zauna lafiya, idan ba mu hannu ba mu samu matsala. Allah ya sauwaƙe. Tunda Annabi ya hana, to mun hannu.
Ba wani maganan kanin miji, ya wannan kanin miji ne, to sai mai kuma ya yi can ya nemi matansa shi ma wannan wani ya riga ya saya. A'a, a wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya khalu wannan rajulun bimra'atin, kada wani mutum ya keɓe da wata mata, ce ai wannan tight friend ce, tight. Allah ta'ala yana yaban mumina ya ce wala muttakhidhi akhdan, mutanen kirki ba su da friend mace, mutum ya kirki ba ta da friend namiji. An gane ce ba su ne muminai, su ne wanda ba su da abokanai maza, muminai maza su ne wanda ba su da abokanai mata. Amma kawai ki ɗauko wani ƙato ki shigo da shi, is my friend, kai ka ji wata tsiya. Wani friend kuma? Duk duniya ba macen da zaki friend sai ƙato. Subhanallahi. Annabi ya ce kar namiji ya keɓe da mace suna tattaunawa, kar a yi illa ma'azi maharami. Ko taɗi aka zo ana neman aure, a neman wani yaro sa ido mai wayau, wanda in ya gani zai iya faɗan abin da ya gani tas, wayayye irin yaran nan masu basira. Ko a samu wani babba ya tsaya yana ganin abin da ake suna tattauna ta yana kallon su. Malam tsaro, ai nan ne aka huba da tsaro malam, saboda nan mutunci ne za a bata, sai an kiyaye. To kaji musulunci, musulunci akwai security, musulunci ya ba da tsaro. Shi yasa gayu masu niyya ta barna ba su son su ji ana maganar tsaron da musulunci ya bayar. Allah ka ba mu iko mu tsare mutuncinmu. Eh, kada mace ta yi tafiya, Annabi ya ce kada mace ta je wani gari sai tare da wanda zai mata rakiya, wanda ba aure tsakanin su, wanta ko kaninta ko wani dan uwanta. In ba haka ba a kashe tafiyan, ko da aikin hajji zata. Idan mace ta biya kuɗin aikin hajji babu wani wanda zai tafi tare da ita, barin aikin hajjin ya fi albarka, ya fi alkhairi. Wani tsiyataku ne ba a yi a can ga mutane wani kaza. Idan mace da namiji suka haɗe malam, ba maganan wani malinta fa, ba maganan wani kaza fa, ko wannan ustazu ne, a'a, ko wannan sarki ne. Mace da namiji kar su haɗe shine magana. In suka haɗe matsala ce. Kada su haɗe, in ko suka haɗe akwai matsala. Shi yasa musulunci ce to tun da ba wanda zai ba da tsaro akan mutuncin ta kar ta je. Duk da yanzu an fito da wata dubara cewa wai akwai wata rifka ma'amuna, za a samu wasu amintattun mutane sai a haɗa ta da su. Taɗi. Eh, a namijin biza daban, wannan aikin hajji za a sai a ce ga wasu mutane in ta bi su za ta bi tawaga a dawo. Malam, in mace ta kubce a hannunka sai dai ka ganta. Bin Allah shine zaman lafiya. Eh malam, kaninka an ce kai shiga wajen matarka, magana ta wasa ce? Amma wani ɗibo ƙatta ya shigo da shi, ya shigo da su gidansa, a zo a zauna, wai matarsa ta kawo abinci. Matarka 'yar aiki ce ko a hotel take? Kai ka shiga kicin ka ɗebo abincin ka zo ka aje muku. A shigo gidanka a fita ba a ga matarka ba, shine kake mutum. Wani kuma 'ya'yansa kitin kitin sun zama 'yan mata. In talle yake wannan an san talle yake a gani a soto wannan ka gani, amma ya shigo da su cikin maza, wannan ma ba daidai ba ne. Allah gyara zukatanmu. Abu na uku, musulunci ya yi wasiya da kunya, a samu kunya. Idan ba kunya akwai barna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kunya da ka gani gaba ɗayanta alkhairi ce. Shi yasa da Turawa suka zo suka same mu, abinda suka fara yaƙa shine kunya, domin idan suka raba mu da kunya babu abin da ba za mu aikata ba. Eh, kunya da mutum idan ya hangi sirikinsa sai ya sake hanya, ko ba haka ba? Wannan kunya tana da kyau. Mutum yana kunya sirikinsa, wani yar tana gallaza masa bai iya sakinta saboda kunya sirikin. Amma yanzu ba kunya. Sirikin da aka ɗaura aure ka zo kai rawa a gaban shi, ya yi rawa a gabanka, yar ta rawa a gaban ubanta, ta rawa a gaban sirikinta, nan ma aka duk komi ya lalace. Tun daga ran nan ba mai mutunci a cikin ku, taro ne kawai na marasa mutunci, ba abin da ba za a yi ba tun da ba kunya. Bature bala'i ne. Wai waɗannan wawayen su ne wai wayayin cikin al'umma. Ga su wawaye hakikatan, wato wawayen da ba tawili cikin wautarsu, wawayen da wautarsu ta bayyana a wurinmu, ta bayyana a wurin kowa a duniya. Duk wanda ya aurar da ɗansa namiji ya zo ya yi rawa gaban sirikarsa wadda ɗansa ya aura, malam, wannan mutum bai da sauran mutunci a duniya. Eh, ko mutum ya auren maka da yarsa kuma ya zo gabanka yana rawa yana juyawa, malam, ba sauran mutunci a nan, ba wayewa a nan.
Da digirinsa bakwai, ba uku ba, ko bakwai ne, yana cikin wawaye cikin al'umma. Sai dai mu ce Allah ya kimtso bayi. To kaji, Turawa sun yaƙi kunya. Malam, ka ga mace a rediyo, wai ita ma malama ce, wa'azi take yi. Ni da ban ce haramun bane, amma akwai matsala. An rasa mai wa'azin ne, ko in namiji ya faɗa ayar ba za a gane ba? Wata macen ma a TV, kamar yadda na sha faɗi, mace tana da lalle, tana da ainihin abubuwa da za a ganta kyakkyawa, fiskar ta waje kyakkyawa ce, a maza 10, takwas, tara duk za su so ta, amma ita ce ke tsaye tana wa'azi. Maza sun kare kenan, an samu sabbin masu wa'azi. Al'ummar da masu wa'azi maza suka kare sai mata, al'umma sun fara shiga wani hali. Mu dai taka tsantsan, Bature bala'i ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min imani, kunya tana daga cikin imani. Idan ana jin kunya, za ga ana magana ana ƙasa da kai, akwai alamun kunya. Gaba ta huɗu, Musulunci ya yi umarni da a kiyaye mutunci, har ma aka yi bushara ga wanda ya mutu wajen kare mutuncinsa an bashi aljanna. Eh, wa'annan marasa kunya su kawo hari garinku su ce sai sun yi lalata da 'ya'yanka, ka ce ƙarya ne, har a kashe ka a haka, ba inda za ka zarce sai aljanna. Dan wani ya zo da wani bindigan shi, ce to ni ka iya mu, amma ƙarya ne, ba matanmu ba, ba 'ya'yanmu ba, sai inda ƙarfin mai kare mu muna mutuwa kan matanmu da 'ya'yanmu. Kai, maza fa ya kamata su zama maza. Wani matashi da aka kashe shi a haka, Allah ya ji kansa. Zuwa aka yi, ran da ya shiga ɗaki ran nan suka duro, aka ce kawo amaryarsa ai lalata, ya ce a'a, sai dai idan ban duniya. Haka ko aka kafsa, ya kwaɗa na kwaɗewa, shi ma aka kwaɗe shi. Allah ya karɓi shahadarsa. Kaga namijin duniya. To kaji, amma mutum ya ɗau yarsa ya kai da kansa saboda ya lalace, an yi asarar maza. Allah gyara zukatanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe yana kare iyalinsa, fa huwa shahidun. Annabi ya ce wannan shi ma yayi shahada. Ashe kaga dole a tashi a yaƙi waɗannan fitsararru. Wallahi ba za su gagare mu ba. Mu yi addu'a kuma mu nemi yadda za a yi mu yaƙe su. Ba wanda zai zo yana cin mutuncin mata da yara a sanya masa idanu. Allah ka gyara zukatanmu. Na biyar, Musulunci ya yi umarni da kowa ya rintse ganinsa. Ka daina leƙen mata, su daina leƙen ka. Yau Bature ya kawo maka matan cikin gida, har tashoshi ya buɗe na zina awa 24. Za ka kalla salo iri daban-daban. Allah ta'ala yake cewa ka gaya wa muminai ya ghuddu min absarihim, su rintse idanunsu, wa yahfazu furujahum, su kiyaye farjinsu. Haka nan ka gaya wa muminai mata su ma su kiyaye farjinsu, su ainihin rintse idanunsu. To kaji, matuƙar ana cuɗanya a kasuwa maza da mata, ana cuɗanya a makarantu maza da mata, to dole dai ba za a daina aikata ɓanna ba. Ba za a daina aikata ɓanna ba. Duk wanda ya ce maka wai yana yaƙan rashin ɗa'a, yana waƙa ne kawai. Bai yiwuwa maza da mata su haɗe kuma ba ya ɓarna ba, ba zai yiwu ba. Dole sai an samu mai ɓarna. Shi yasa da ka an ce maka misali ko gwamnati, ka san they are not serious wajen yaƙar rashin abin nan, don ba wani abin da suke yi wanda za ka gani. Shi yasa abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa. Allah ya gyara zukatanmu. Wata rana wani makaho da ake ce masa Abdullahi ibn Ummu Maktum ya yi sallama zai shigo gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mushi ya shigo. Annabi ya ce wa matansa ku sanya hijabi, bi ma'ana ku shige ɗakunan ku, wani zai shigo. Suka ce ya Rasulallah, ba makaho ba ne, baya ganin mu? Annabi ya ce ƙwarai makaho ne. A amyawani antuma, ku ɗin ma makafi ne? Alastu ma tubsiranihi, ku ɗin ba ku ganin shi? In shi bai ganin ku, ku ba ku ganin shi? Ai da Allah ya tashi cewa yayi namiji kada ya kalli mace, mace kada ta kalli namiji, magana ɗaya ce ai. To shi bai gan ku ba kuma bai san ku ba, haka ne, amma ku kun gan shi, don haka ku shige ɗaki. Annabi Muhammad, idan za a yi koyi da za a yi koyi da Manzan Allah? Ka rabu da duk wani malami ya kama kauce-kauce, kama Annabi ka zauna lafiya. Eh, malamai ana sauka a kan layi, sukan sauka a shalda su fada daji. Ka kama Allah. Idan mutum ya bar Allah, bashi ya tafi ya dawo lafiya. In ya ga dama ya dawo, bai ya tafi. Kama Annabi Muhammad ka tsira. Eh, ba ma son gaskiya sam. Gaba ta shida, Musulunci ya umarci mace kar ta riƙa lallauya murya tana jawo hankalin namiji. Allah ta'ala ce fala takhda'ana bil qawli, kar mace ta rinka yankwane murya Tana ɗan lallauya murya, "Baban ɗan Ladi, kana lafiya? Baban wani?" Ina ban sha'awa, sai ya ji kwaɗayinta. Daga nan sai a samu mai abin da za a samu. Allah gyara zukatanmu. Eh, tambaya kawai za ka je ka yi mana, ina aka samo mace ta zo gaban maza tana magana? Wai an zo wani taron addini, mace ta miƙe gaban maza tana bayanai. Wasu abubuwan dole sai mun kiyaye. Muna yin su da suna addini, amma barna ce, ba alkhairi ba ne. Ka aje matarka a gida, in dai ta Allah ce, ta bautawa Allah a gida. Zuwa masallaci ga mace ya halatta, amma Annabi ya ce sallah a gida ya fi. To idan an hana zuwa masallaci saboda takatsantsan wurin ibada da tsoron Allah, ai za ka zo ka ɗauko mace gaban jama'a ta zo tana zazzara idanu kamar ɗaya bai kariya yaya da suna addini. Jama'a, kishi akan addini yana daga cikin abin da imani ya zo da shi. Kishi akan addini, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ku masu imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya fasa musulunci ya fita, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Idan kuka ƙi bin Allah, Allah zai zo da wasu mutane wanda yake ƙaunarsu suna ƙaunar shi, waɗanda za su bauta mai yadda yake so. Mutanen masu ƙanƙan da kai ga muminai, masu nuna izza ga kafirai, suna jihadi saboda Allah kuma ba su tsoron zargin mai zargi. To kaji, eh, duk inda kaga an taɓa musulunci ranka ya ɓaci. Da kaga an taɓa musulmi ranka ya ɓaci, ko an taɓa malaman musulunci za a ci mutuncinsu, sai ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne, ko baka yarda da haka ba. Ka zama mai kishi. Eh, an samu hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bada labari. Annabi ya ce wata rana ina bacci sai gana aljanna. Ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. In dai Annabi ya mafarki to haka yake. Annabi ya ce sai gani tsakiya aljanna, sai ga wata mata tana alwala, wata kyakkyawan mata a gefen wani gida mai kyau. Sai na tambaya na ce, kai, wannan kyakkyawan gida na wane ne cikin aljanna? Mala'ika Jibrilu ya ce mun gida ne da Umar ɗan Khaddabi. Matan nan mai alwala fa, matan Umar ɗan Khaddabi. Annabi ya ce sai na tuno da irin zafin kishin Umar, sai ne gaba na bada wuri. A aljanna aka yi wannan. Annabi Muhammad ya ce, kaga wannan shaida ce ga Umar kuma ɗaukaka ce. Annabi ya ce sai na tuno Umar yadda yake da kishi, sai na bada wuri kawai, sai na tafi nan take na bar wurin. A cikin aljanna aka yi wannan, kuma wannan tabbas haka yake. Umar ɗan Khaddabi, maso uwa ya so 'ya'yanta. Da kaga mutum bai san Umar ɗan Khaddabi, ka san taɓaɓɓe ne, alama ce ta zai shiga wuta. A to faɗa dan aljanna akwai riba? A'a, mutum ya riga ya shiga aljanna, ai ƙoƙari ka liƙe mai. Ko zuwa aka ce wannan tare muke, sai ka samu kai me to ba ka tare da shi, kaga dole ka nemi akasinsa. Allah ka samu shiga aljanna. To daga nan mu gane cewa kishi, kamar da yadda Abdullahi dan Umar, wato dan gidan Umar ɗin, wata rana ya ji matarsa tana magana da wani ta bayan katanga. Ita tana cikin gida, mutumin yana waje, tana magana yana ji. Ba wai sun ga juna bane, kuma mutumin ɗan uwanta ne na jini. Da ya ji labari sai da ya kai wa matar duka. Aka ce a'a, banda duka, amma dai a tsawata. Duka. Amma yanzu ba sai mutum isa ki matarsa kawai ta tafi titi saboda ba kishi. Allah ya tsare mu daga rashin kishi. Wani sahabi, Sa'ad ibn Abi Waqas, saboda kishi bai taba aure ba sai budurwa. Shi baya son matar da wani ya taba. Sannan in ya aure mace baya saki dan kada wani ya taba. Ai mala, akwai masu kishi, akwai rijalu, an yi mazaje. Eh, to kaji dalilin da ya kawo faɗan da aka yi wanda Annabi ya jagoranta da Banu Kainuka, wasu Yahudawa masu ƙiyayya da musulunci. Yahudawa ne, mace musulma tana siyayya a gefen kasuwa, aka samu wani ya kulle mata hijabi, bata sani ba. Ko da ta miƙe sai ta tsirara a kasuwa. Wani matashi musulmi da ya gani ransa ya ɓaci, kafin ba Yahudan nan ya ankara, matashin nan ya kai shi lahira. Yahudawa kasuwa su ce, suka yi taron dangi suka kashe wannan matashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce sun taɓa mutum da sun taɓa mutuncinmu. Annabi ya kulla yaƙi, sai da aka kori Yahudawa daga gurin, har yau babu Yahudi a gurin har ranar tashin alkiyama, saboda kishin mace guda. Bayan zaman kyala mata kawai ba kishi, in an faɗa kuma ran mai ɓaci. Wa ya ce maka za mu daina faɗi? Ai ba mu shirya daina faɗi ba, sai an faɗi. To kaji, wallahi ka gama ce da addini abun a gode wa Allah ne. Eh, Wasu matan ko hijabi ba sa, sai gyale. Wai an ce wai a sa kimar. Kin san kimar ne ke? In za ki rufe jiki ki rufe, ki haɗu da Allah kina lami lafiya. Eh, kai, wasu mutane, wata baiwa Allah saboda kishin musulunci cikin matan sahabbai, baiwar Allah da aka zo za a je yaƙi, ta nemi abin da za ta taya annabi da shi don kishin musulunci, ba ta samu komi ba, ba ta da ko sisi a duniya. Matan nan sai ta kama gashin kanta ta yanke, ta ɗaura ma wani doki, aka yi kamar linzami abin da ake ɗaura kayan doki, saboda ita ma ta ba da gudunmuwa. Wadda kishin musulunci, gashin kanta ta yanka ta bayar. Waɗannan mutanen su ne sahabbai. Da ka ji mutum yana taɓa sahabbai, ka san mahaukaci ne, bai san abin da suka yi ba ne. Waɗannan su ne sahabbai. Mutum ya rasa abin da zai ba da sai mace ta yanki gashin kanta, kar a je bata taimaki manzon Allah ba, ta ba da nata gudunmuwa saboda kishi. Mata kun ji. Eh, wasu sahabbai da suka zo za su taya annabi yaƙi, ba doki, ba makami, ba yadda za a tafi da su yaƙin, sai suka koma suna kuka saboda ba yadda za a yi su je su taya annabi yaƙi. Shine Allah ya faɗe su, ya ce wasu mutane ne idan suka zo maka dan ka ɗauke su aje yaƙi, ka ce ban da abin da zan ɗauke ku, za su juya suna hawaye saboda ba su samu abin da za su yi ba. Allah ya ce mutanen kirki ne, ya yabe su. Yana daga cikin abin da Abu Huzafa ya yi wata rana, an ɗaure shi a garin arna, aka kawo masa naman alade, aka kawo masa ainihin abin nan, naman kare da naman alade aka kawo masa ya ci. Ya ce ya halatta in ci domin ina cikin me? Ina cikin buƙata, cikin yunwa nake, kuma ya halatta a musulunce, amma ba zan ci ba don kar in yi abin da wata rana za a ce musulmi ya ci naman alade. Saboda kishi, kar a zagi musulunci, gara in mutu da yunwa da a zagi musulunci. Allah ka ba mu kishi. Kishi abu ne mai kyau. Eh, daga ciki, ya ku yan uwa masu daraja, kishi ya kasu gida biyu. Akwai kishi abin yabo, akwai kishi abin zargi. Kishi abin yabo shine mutum ya ƙoƙarin kare mutuncinsa da mutuncin matarsa, kar a fada cikin alfasha. Mutum ya hana matarsa cuɗanya da maza, wannan kishi ne da ake so. Mai gaskiya ina so in koma makaranta don in gama digiri. Ta ba damuwa, in dai kina da wata makaranta da ake zuwa digiri ba maza da mata kuma ana kiyaye mutunci da sauransu, zo ki je. In kin samo ta ki gaya mu, sai ki fara zuwa. Ni ma ina so ki je. A ai lalura ce, a ce a ba dai a guri na ba. An fahimta ai. Wancan abin ba dole ba ne, amma tsare bin Allah ganin dama ne. Mutane kawai muna halatta wa kanmu haramun da gangan. Idan za mu zo mu gyara mu duk yawan mu musulmi, akalla mun fi miliyan 100 a ƙasar nan, amma ba za mu iya yin jami'o'in mu na musulunci ba. Ba mu da arzikin ne? Ba mu da hali ne? Duk abin da muke so mu yi ba zai gagare mu ba inda gaske muke musulmi, inda gaske muke yi. To tunda ba da gaske muke yi ba, ba zai yi mutum ya barar da mutuncinsa ba dan da dawowa ne, ba daidai ba ne. To sai kishi abin zargi shine mutum ya riƙa shakkan matarsa. Kullum kana ganin matarka ai tana zuwa wajen neman namiji, tana kaza, har ka riƙa sa mata ido, kana bincike a kanta, kana bin kwakwafi. Wannan ya saba musulunci. Wannan kishi ne mara kyau. Kar ka taba zargin matarka, kar ka taba sanya idanu kan matarka kana ganin cewa matarka na aikata alfasha. A'a, wannan yana haifar da rugujewa aure, a samu ainihin matsala a cikin zamantakewan aure. To kaji, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin kishi ma yuhibbuhu Allah, akwai irin wanda Allah yake so, irin wancan kenan ko na kiyaye mutuncin matarka. Wa minha ma yubghiduhu Allah, akwai wanda Allah baya so, shine wanda mutum zai riƙa zargin iyalinsa. Abubuwan suna da yawa, ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba. Allah muke roƙo ya ba mu kishin addini, Allah ya ba mu kishin al'umma, Allah ya ba mu kishin ƙasanmu, Allah ya ba mu kishin al'ummarmu da addininmu. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qumu ila salatikum yarham.